Abu na biyu shine ki san menene auren, menene hukunce-hukuncensa, meye fiƙihunsa, me addini ya tanadar a gurin wannan zamantakewar. Kada ki je ki rayuwar aure cikin jahilci, cikin lalube, cikin duhu, cikin abi yarima a sha kiɗa, ke baki san ma inda aka dosa ba. Kawai dai kin gani ga yanda ake a gidan su wance da gidan su wane da gidan mu da yata da waye, ke ma kawai kin zo kina yi. Sunan shi kwaikwayo. Shi kuma kwaikwayo galibin yana tare da alkhairai irin nasa, amma yana tare da matsaloli irin nasa. Ilimi shine yake daidaita kwaikwayo, domin sanda kika samu ilimi shine zaki gane abin da yake mummuna daga abin da yake kyakkyawa. In kika zamanto kawai zallan kwaikwayo zaki tafi da shi, zaki iya faɗawa cikin rami. Amma idan kika samu ilimi kuma kika samu kyakkyawan kwaikwayo, kika samu rariyar tace zare da abawa, to shikenan sai rayuwarki ta yi daɗi. Da haka abin da nake so in ce a nan gurin, mata sai mun tashi mun nemi ilimi. Ilimin zamantakewar auren nan kan mu ɗauka ya taskantu ga baki ɗaya a iya guri guda. Kawai me zan girka, me zan sauke, me zan faɗa, me zan yi kaza, wallahi aure ya wuce duk yanda muke tunani. Ku tambayi waɗanda suke da aure a ciki. Wata za ta yi shekara 10, na taɓa haɗuwa da wata baiwar Allah a gidan lalle, sai ana magana akan abin da ya shafi zamantakewar aure. Sai ta ce ku yara ne. Shi aure da kuke gani, duk yanda kike ganin kin fahimce shi, wata rana sai ya zo miki da wani abin da sai kin ga yau kika shigo cikinsa. Saboda a shekarun da suka wuce baki ci karo da wannan ba, ga su baba suna zaune. Ƙalubalen da zaki samu a shekarar farko ta aure a matsayin kina amarya daban yake da wanda zaki samu shekara ta biyu, shekara ta uku zuwa huɗu kin haifi ɗa ɗaya. Daban yake akan wanda zaki zo ki haifi 'ya'ya guda biyu, tafiya ta fara nisa. Daban yake akan wanda zaki haifi uku, huɗu, rayuwar ta ƙara canjawa, kun ƙara zamowa jiki. Abubuwan da ake fuskanta na matsaloli sun ƙara yawa ko sun ƙara canja salo. Shekara 10 farko ba irin ta bace shekara 10 ta biyu. Shekara 10 ta biyu ba irin ta bace shekara 10 ta uku. Kina girma kina ƙara gane ashe da abin da ya dame ki ma ba komai ba ne ba, yanzu ga wani abu wanda ya fi shi. To wannan ba abin da zai daidaita miki shi ya baki nasara gurin cin galaba akan waɗannan matsalolin da ƙalubalen shine shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki. Koyarwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce hasken da baya disashewa, duk yanda duhu yayi duhu sai haska miki inda zaki sa gaba. Ita ce mafitar da ba a tafiya tiryan tiryan a tafi a ce an kari da bango, ba zai yiwu ba, ba dai addinin musulunci. Da haka ki san me yake kanki a matsayinki na macen da ake aurenta, ki san haƙoƙin da suka rataya a kanki, ki san in matsala ta faru ina zan sa gaba. Dole ne, dole ne, dole ne matuƙar kina buƙatar ki samu nasara a cikin rayuwar aurenki, komawa zuwa ga makarantar addini, sanin abin da yake na koyarwa ta sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin yaya fiyayyen halitta ya rayu da matansa da iyalansa. Wannan shine abin da zai taimake ki ya haifar miki da ɗa mai ido.